Muna zaune a gurin nan muna harkokin neman abincinmu, kawai ya maka katafila ba notice ba komai, sun zo sun auna guri, sun ce za su sallame mu, za su ware mana wani gurin mu riƙa yin aiki. To kawai muka ga katafila sun zo ba biyan diya, ba wani abu, ba magana, ba notice, sai suka ce za a ƙwace, wasu mutane za su ƙwace mana wannan gurare.
Da iyayenmu da kakanninmu da 'ya'yanmu da jikokinmu wanda suke amfani, sama da mutum 300 suna cin abinci a wannan guri.
Sama da shekara 20 ina cin abinci a gurin nan da iyalina da komi, kuɗin makarantar 'ya'yana duk ina buƙata a gurin nan.
Kaɗan kenan daga cikin koke da ƙorafi da wasu daga cikin al'umman unguwar Rimi a nan cikin garin Kaduna, manoma na rani da damuna waɗanda suka koka game da wani ƙorafi inda suna cikin zama suka hangi wata ƙatuwar mota tana ƙoƙari ta share abubuwan da suka noma. A cewar su, wasu daga cikin masu ruwa da tsaki ke ƙoƙarin ƙwace wannan fili, inda muka ji ta bakin wasu daga cikin manoman nan, musamman game da irin ƙalubalen da suke fuskanta da kuma ƙorafin da suka yi ma gwamnati da ta yi wa Allah ta kalli wannan matsalan a kawo ƙarshe domin ceto 'ya'yansu da iyalinsu.
Sunana Haruna Abaka. Wannan wuri gaskiya mun yi shekaru akan wannan wuri, muna tun zamanin iyayenmu, dan kamar ni shekara ta 40 akan wannan wuri ina aiki. To a rana ɗaya ba notice, babu wani magana biyan diya, sai aka ce kawai mu zo mu tashi. Dan ni mota ma an aje ta a ƙofar gona ta ne, da ni za a fara, in yaƙi ya ci ni kusan ya ci kowa kenan. Saboda haka muka yanke shawarar cewa to bari mu yunƙurin duk abin da za mu iya yi, mai amfani da waɗannan kafofi naku na yaɗa labarai domin isar da shi ga gwamnati. A kamar yadda muke jin labari daga nesa ana cewa gwamnati adala ce, gwamnati adala ce. Mu dama muna daji, daji ne sana'ar mu. To yanzu abin ya zo kanmu, mu ma mu ga adalcin, ba mu hange shi jikin wasu ba. Abin da muke so gwamnati ta yi mana adalci. Adalci na farko shine shi wannan wuri dama ko wurin magana karɓar gora, muna ba da gora rani ne da damana. Yanzu mun yi aikin rani, wasu ma tuni har sun yi nisa da sa amfaninnukan damana. To zuwa yanzu wasu amfaninnukan ƙanana ne. Kuma gaskiyar magana, wurin magana diya, ba mu ce gwamnati ba za ta iya biya ba, domin gwamnati tumbin giwa ce. To amma gaskiya ko da za a biya mu diya, wannan abun yanzu an katse mana hanzari. Roƙonmu ga gwamnati ta ba mu wadataccen lokaci in muka cire wannan amfanin na damana, sai ta ɗora akan wancan adalci da suka yi mana alkawarin cewa za su musaya mana da wasu wuraren. Kuma muna kira ga gwamnati, in za ta musaya mana da wasu wurare, a musaya mana da wurare na kusa, wuraren da suke da tsaro, ba wuraren da za a kai a bamu wanda mu kanmu ba za mu iya zuwa mu duka ba.
Sunana Aliyu Rabiu, kuma ni ne Aliyu Rabiu, ciyaman na kayan vegetable na Kaduna State. Wannan fadama tamu, mu karan kanmu mun taso mun same ta tun iyaye da kakanni suna cin abinci a wannan guri. Ba mu taɓa haɗuwa da barazana ba da tashin hankali da iyayenmu da kakanninmu da 'ya'yanmu da jikokinmu wanda suke amfani, sama da mutum 300 suna cin abinci a wannan guri, especially manoma. Akwai mafi akasari wanda suke fitar da kaya, masu saye da sayarwa a wannan wuri, daga maza, mata, dukkan jihar Kaduna, birni da ƙauyukan jihar Kaduna, babu inda ba a ɗauka kaya daga nan wuri ana fita da shi. Sama da mutum 500 kusan kullum in gari ya waye, ba dare ba rana, fitar da kaya ke a gurin nan. In ka ga gurin nan an daina fitar da kaya, dare ne yayi. Wannan gwamnati ta Uba Sani mai albarka, wannan gwamnati Tinubu, shugabanni ne masu adalci don sun yi mun gani. To wannan abu da ya faru da mu a wannan guri namu mai albarka, mun sani mai girma gwamna, adalin gwamna, adalin gwamna bai san da wannan abu ba. To muna fata, muna roƙon Allah ko muna roƙon mai girma gwamna, don tsarkin mulkin Allah, don wannan dama da Ubangiji ya bashi, ya duba waɗannan mutane na Angwan Rimi a cikin wani ibtila'i. Jiya mafi akasarin mutanenmu suna cikin aikace-aikacensu, sai ga wani babban ibtila'i, sai ga katafila ta zo da amfaninsu sama da naira kusan amfanin miliyan 500 ne ke cikin gonan nan, wanda ko mutanen da mafi akasari talakawa ne suke cin abinci a gurin nan, talakawa ne mafi akasarin aikin nan. Akwai wanda suka ciyo bashin bankuna suka zo suka zuba a gonakan nan don su samu abin da za su je su riƙa ci da iyalinsu da 'ya'yansu da jikokinsu, su biya kuɗin makaranta. A yanzu maganan da ake yi, akwai yaran daban da sai har jami'a sun tafi sanadiyar wannan gurin, a nan suke cin abinci. Amma sanadiyar akwai wasu mutane a gwamnati waɗanda cewa gwamnati Bata san da wani tsare-tsaren ba da ake yi. Ƙasa ta gwamnati ce, ko muna ɗaya daga cikin waɗanda muka yi wannan gwamnati biyayya da mu aka kawo ta. Mun ba dare ba rana, mun ba da jinin mu, mun ba da lokacin mu akan kafa wannan gwamnati. Domin Allah, sai ga wani abu mun tashi da shi ibtila'i jiya a gurin nan. Na farko, babu notice. A ka'ida ko constitution na ƙasa ya bada dama yau idan mutum na zaune a guri, in zaka tashe shi ya kamata ka bashi notice. To muna kira mai girma gwamna, adalin gwamna, su sabi Mamman Lagos, duk wani jami'i wanda yake jikin gwamnati da manyan mutanen da suke Kaduna State da manyan manyan mutanen da suke zagaye da Anguwar Rimi, don Allah don Allah muna neman ɗaukin ku. Kuma muna kiran adalin gwamnan, mai girma gwamna, muna roƙon Allah ko muna roƙon shi ya shiga wannan magana. Kuma mu ba mutane bane masu neman tashin hankali, shi yasa muke roƙon wannan gwamnati mai albarka ta ba mu lokaci daga nan zuwa tsawon wajen wata 6 ko shekara ɗaya mu samu kwashe amfanin gonarmu.
Sunana Ali Dahiru, Unguwar Rimi. Na fi shekara 70 a nan gurin.
Me ke faruwa da ku?
Abin da ke faruwa, muna zaune a gurin nan muna harkokin neman abincinmu. Kawai ya maka katafila, ba notice ba komai, sun zo sun auna guri, sun ce za su sallame mu, za su ware mana wani gurin mu riƙa yin aiki. To kawai muka ga katafila sun zo ba biyan diya, ba wani abu, ba magana, ba notice, sai suka ce za a ƙwace, wasu mutane za su ƙwace mana wannan gurare. To shine muke roƙon Allah, muke roƙon gwamnati ta shiga cikin wannan magana. Saboda haka muna roƙon gwamnati, ba notice ba wani abu, mun fi shekara 70 a wannan gurin, tun yana dajinsa mu muka gyara wannan gurin har ya kawo haraka. To saboda
Baka ganin watakila gwamnatin tana ƙoƙarin ta wa inganta muku wannan wuri ne yasa ta zo da gireda don a gyara?
A za a gida, za sun ce za su yi gidaje ne, ba gyara za su yi ba, za su yi gidaje. Za su yi gidaje ne, za su ƙwace mana, za su yi gidaje. Mu ƙoƙarin da muke yi, muna roƙon Allah duk wata niyya tasu, mu da ba mu notice, kuma ba a ban mana guranen da muke cin abinci. Kuma ai ta ce ba duka za ta kwashe ba, a ban ma gurin ko wanda inda za a nuna ma, a zo a nuna ma inda aka bai ta ɗauki inda ta ɗauka. Amma a ce an yi da katafila kawai amfanin mutane ana a dirje shi. To saboda haka shine muka biyayya gwamnati, tunda bacin an yi biyayya mun hana yara abin da za mu, saboda mu ba ma neman tashin hankali.
Ɗaya daga cikin wanda take siya da siyarwa na harkan kayan gona a wannan wuri ta nuna damuwarta musamman game da makomar rayuwarsu.
Sunana Maman Salima, Sabon Gida. Ai korafin nan ban ji daɗin shi ba, saboda sama da shekara 20 ina cin abinci a gurin nan da iyalina da komi, kuɗin makarantar 'ya'yana duk ina buƙata a gurin nan. Saboda haka ban ji daɗin wannan abu da na ji ba, amma ina roƙon gwamnatin nan mai albarka, mai alfarma, ina roƙonta ta taimaka ta ban mana wurin nan mu ci abinci a gurin nan domin albarka Annabi da Alƙur'ani. A taimaka mana don girman Allah da Annabi.
Kun ji yadda muka zanta da wayannan al'umma mabambanta. A ƙarshe za mu yi ƙoƙarin garzayawa ɓangaren gwamnatin mu ji ta bakin su musamman game da ƙorafin wayannan al'umma. Abdullahi Musa Sogiji daga shafin Sogiji TV.